Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Ya'yan safara kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah, karka bar na shiga cikin taɓaɓɓun bayanka. Ya Allah, ka dawamar da ni a hanya madaidaiciya. Na damƙa rayuwata a hannunka. Komai nawa ya rikirkice. Gaɓoɓina sun sanyaya. Ka daidaita min al'amurana. Ya Allah, ka kawo min sauyi mafi alkhairi. 5 ga Afrilu shekara ta 2005, Gombe. Motar na cika direba ya shigo. Idan har ba idanuwan Kausar ke wadarar ta ba, lallai ta ga Kabir a fusace ya shiga cikin tashar a daidai lokacin da suke fita daga garejin tashar motar Support. Sun isa Gombe ƙarfe 8 na dare. A nan cikin babbar tashar aka sauke su. Sai da kowa ya gama fita sannan Kausar ta sauka. Sam ta manta bata ɗauki akwatinta ba. Sai da kwandasta ya taɓo ta ya ce, "Wannan ba naki bane?" Sannan ya sako mata da shi ƙasa. Da yake irin tirolin ɗin nan ne, sai kawai ta shiga turawa ba tare da sanin ainihin inda za ta ba. Ga tsananin zazzaɓi da ke damunta a dalilin goshinta da ya tsami saboda yankewa da kofin gilas. Rabonta ko da cin abinci tun jiya. A taƙaice ranar Kausar ta sha ta Kausar aka tasha ta kwana. Washe gari da safe haka ta zuba jama'ar tasha ido suna ta kaiwa da komowa, yayin da jikinta ko ina ciwo yake, ga yunwar da ke kwakwula cikinta. Kai da ta ga rana ta fito aƙalla lokacin ƙarfe 10, don ba ta da agogo, ta lankwashe ƙafafuwanta ta fara bara. Kowa ya zo sai ya tsaya ya kalle ta, wasu tsaya su kalle ta, kai wasu ma har tanka ta suke yi. Lokacin da ta ga ta ɗan tara kuɗinta da dabara ta bar gurin, jikinta na rawa ta je gurin mai sayar da abinci ta ci, ta nemi paracetamol, a nan ta ɗan ji dama dama. Tana komawa gurin zamanta ta nemi akwatinta sama da ƙasa babu. Wurin ta ya ƙara ɓaci, bata san sanda hawaye suka kwaranyo mata ba. Kwanan ta 3 a tasha, da yamma Lis ta fara tafiya akan titi tana cewa, "Idan na ci sa'a mota ta kaɗe ni na mutu, ai na huta da azabar duniyar nan." Na yi nisa da tafiya ba tare da sanin ainihin inda za ta ba, ta ji mota ta yi fakin a gabanta. Tana ɗaga kai suka ido da wata hamshakiyar mace farasal. Tana da daradaran idanuwa, ta ce, "'Yan mata, me ya miki zafi a rayuwa da har ba kya jin wa? Ga ki kyakkyawa, ga structure, sai dai kuma ban ji daɗin yadda na ga kina tafiya a ƙasa ba. Wannan kina karyawa kyawawan mata daraja." Ta ƙara duban ta sama da ƙasa ta ce, "Kin kai stage ɗin da sai dai ki ba da 'yan mata. Ya sunanki?" Da ƙyar Kausar ta buɗe baki ta ce, "Sunana Kausar Yusuf. Dan Allah, kin san wani ƙauye Bobul? Hajiya, ki taimake ni ki nuna min." A nan Kausar ta hau kuka. Hajiya ta fito daga mota ta ce, "Yi shiru kin ji." Ta buɗe mata gidan gaba ta ce, "Shiga mu je, zan taimake ki." Hajiya mai babban ɗaki sanin ta ji matar ta kira kanta da shi kenan. Sun yi tafiya mai nisa aƙalla mintuna 20, sannan ta tsaya a jikin wani babban gida mai katon gate. Wani ɗaya ta yi, wata kyakkyawar budurwa ta zo ta wangale gate ɗin gaba ɗaya. Bayan ta yi fakin ɗin motar ta fito. Ita ma Kausar ɗin ta fito, sannan ta yi mata jagora har zuwa tangamewan falon mai ɗakuna burjik. Can kan wata dogon kujera Hajiya ta wuce ta zauna. Kausar ta nemi guri kan kafet ta zauna. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga shigowa suna mata sannu da dawowa. A cikin masu sannu da dawowar har da wani saurayi ya kalli Kausar sama da ƙasa ya ce, "Kai Hajiya, wallahi kina da sa'a zuwa duniya. Da hana ce, a wace duniya ke samu tsaleliyar yarinyar nan?" Ta yi murmushi har haƙoran makan da ke bakin da suka bayyana ta ce, "Wannan ba taku ba ce, a hannuna za ta zauna har sai na ga ƙwarewarta. Don kana ganin ta kasan ta manyan mutane ce. Ka bari wata ran za ta zo majalisin ku. Amma fa ba yanzu ba." Ya ce, "Ai wannan wayo ne, amma ba wani abu. Daɗi na da ke ƙwarewa a harkar bariki." Sannan ya matso ya ce, "Bari in yi miki gulma. Shugaba fa ya kawo yara." Ta yi sauri ta yunkura tana faɗin, "Ina suke?" Ya ce, "Suna can ɗakin gareji, don ya ce a kula da su sosai, akwai miliyoyin kuɗi a jikinsu." Bata ƙara cewa kowa ba sai da ta kalli mutanen da ke zaune a falon ta ce, "Ku tashi ku je waje." Ke maganin samarin duniya? Ta ce, "Na'am." Mai babban ɗaki ta ce, "Ki ja baƙuwan nan ki kai ta ta yi wanka. Cikin sababbin ɗakunan nan ta gwada wanda zai yi mata, sannan ki kai ta ta ci abinci." Da daddare bayan Kausar ta idar da sallolin ta ci abinci, ga dai bacci tana ji amma ta kasa yi saboda tunanin hannun mutanen da ta faɗa. Can bacci ya fara kwasar ta sama sama. Ta rantsa idanuwanta a yayin da ta ji mai babban ɗakin na hira da baƙin da aka ce sun kawo 'yan mata, ta ce, "Gaskiya wannan karan kuɗin mu sai ya ninka wancan karan, don kuwa kyawawan ciki sun fi munanan yawa, dole a ƙara mana kuɗi. Kun ga abin da suka fi so kenan, masu ƙananan shekaru. A yadda na lura da su ba su wuce 15 zuwa 18 ba. Kun ga ana kai su za a yi kasuwar su." Ƙasa ƙasa na ji wanda suke magana yana cewa, "Kin san wani abu Hajiya? Tun 'ya'ya 50 da kika gani ɗazu, wallahi kowaccen su mahaifarta na ɗauke ta da wallahi kowaccen su mahaifarta na ɗauke da koken mai nauyin giram 5. Wani irin dukiya kike tunanin Alhaji zai samu?" Ta yi zumbur ta miƙe ta ce, "Kai Ɗan Liti, faɗa min gaskiya.
Ina Alhaji zai kai wannan tsabar dukiya? Ya ci gaba da cewa, kuma duk abin nan da ake yi ta jirgin ruwa za su yi tafiya. Ta ce, tabɓe zan gaskiya ya ban mu a baya. Wai ma ya kawo masa yara? Ya ce daga ƙauyen Fulanin Bori aka taho da su, amma da zumar wanke-wanke. To tun da ya ƙalla ido ya gansu, shikenan ya rubanya kuɗin gida uku. Ta ce, ina fatan direban da zai kai su ya san hanya. Ya ce, eh to, Bashir direba bai da lafiya, ina jin da jan za a tafi. Kin san ta Legas za mu bi, kuma ai Legas ba ɓoyayyen gari ba ne. Wannan kyakkyawar yarinya fa. A nan ta zayyana masa yadda aka yi ta zo gidan. Ta ce, ni ko tambaya daga ina take ma ban yi ba, ina jira zuwa gobe in ta huta in yi mata tambayoyi. Ya ce, a ke ma da na kirɓa, me zai hana ki yanki hannun jari? Ta ce, kamar yaya? Ya ce, yanzu idan muka tafi da ita duk wata ke ma akwai naki kasan, tunda ke kika ba da ita. Da haka da haka sai ki ji ke ma ana kiran ki kina amsa. Wallahi lokaci kankani zaki kwashi maƙudan kuɗaɗe. Balle Jita tun tana yarinya zuƙuƙu. Na tabbatar da yarinyar nan bata wuce shekara 16 ba zuwa 17. Ina ganin kyawun yaran can, amma da na ganta ɗazu sai na ga duk sun dishe min. A wannan lokaci Kausar ta saki fitsari akan doguwar kujerar da take kwance saboda tsabar ruɗewa. Tabbas har yanzu akwai mutanen da ba za su yarda tashin duniya ba. Da sassafe aka tarkata su a doguwar mota. Kujerun sun cika ta wasu da yawa sai tsaye suka tsaya. A lokacin idan ka gansu za ka ɗauka akuyoyi ne. Duk wata wahala da matafiya kan fuskanta su Kausar sun fuskanta. Don kuwa kwanan 60 a cikin motar ba tare da wani takamaiman abinci ba. Daga biredi sai yalo, sai kuma idan sun ga wurin mai abinci a tsaya a sai musu, wanda ba isassu zai yi ba. Cin abincin da suke yi kala-kala wanda ba su saba ba shi ya haifar musu da zawo. Rana, zafin iska sun sha duk a hanyar zuwan su Jamus. A wannan lokacin kuka bai da amfani illa istighfari shine kaɗai ke sanyaya ma Kausar rai. Duk wani tsoron Kausar da ruwa sai kawai ta zuba sarautar Allah ido. Tabbas zancen Ummi ya zama gaskiya. Scottish sun tabbata bayi, ba su da wani iko sai yadda aka yi da rayuwarsu. Rayuwarsu kan babu amfani, haka kuma rayuwarsu haka za ta ƙare. Kausar kam ta riƙe tana roƙon Allah ya ɗauki ranta ta huta da fitan duniya. A wannan karan dabbobi sun fi wasu 'ya'yan daraja. Da haka suka isa bakin haba, wato gaɓar teku da ke ƙasar Libya, wanda daga nan za su shiga jirgi zuwa Jamus. Agogon Jamus ya nuna ƙarfe 3 na dare, a lokacin suna daidai da haba. Amma a cikin Jamus, Kausar suna zuwa sai iske jami'an shige da fice na ƙasar Jamus, kowanne riƙe da bindigogi da sauran makamai. Yawanci tsayuwa ta gagare su, sai kwanta akan ciyayi. Ashe abin ba haka ba ne. Kowa sai miƙe ya bi layi. A dalilin screening, wato tantancewa, idan sun tantance shiga ƙasar. Hakika kam a wannan lokacin Kausar ko da zama ba shi ba, ga yunwa da gajiya, har aka zo kansu. Duk yarinyar da aka kira sai a tsaida ta gaban kwamfuta, wani daga gefe yana daddanna numbers, yana gama sai ajiye ta a gefe. Da aka zo kan Kausar sai ta ga an ware ta daban da wani daga cikinsu ya matso sai ya sake duba ta da kyau. Ka san tawagar su ɗaya, sai da aka yi binciken ta kusan sau uku sannan aka nuna mata wani guri aka ce ta zauna. Wata kalli fuska waɗannan mutane sai ta ga sun haɗe fuska tamkar waɗanda aka aiko da saƙon mutuwa. Hakan ya da jefa Kausar cikin tashin hankali, don kuwa bata san dalilin da yasa aka ware ta ita kaɗai ba. Har aka zo kan waɗanda suka taho da su aka tura su inda Kausar take, ita kaɗai ce mace. Kausar ta ga an fara kwaɗa wa sauran yaran da suka zo tare kulki. Tsoro ya kama Kausar, take ta kurma ihu, a yayin da su kuma suke dukansu suna dariya. Ɗayan ya ce, "Nigerian people." Da girgiza kai Kausar bata san lokacin da ta yi ƙara tana cewa, "Haba, dukan nan ya yi yawa." Wani daga cikinsu ya hamɓare ta, wai me yasa take magana? Da Turanci yake yin magana, don haka ɗayansu ya ce, in dai waɗannan yaran ne ko kan ba su sani ba, gara ka rabu da ita. Allah ne ya taimake ta ba ta cikin su. Maimakon ya rabu da ita kamar yadda ɗan uwansa ya ce, sai ya ke take mata ‘yan yatsu ya cire ƙafarta da ta cire ƙafarta da sauri dan azaba ta ja da baya har sai lokacin da ta ga mazan da suka zo da su sun bi wata hanya. Nan da nan ta ruga a guje tana bin su. A wannan lokacin ne ƙuntataccen mutumin nan ya ƙyale ta. Da ƙyar ta kamo su. Wani daga cikinsu ya ce, "Ke kuma ina zaki?" Kawai sai ta ce, "Ina kallon mutanen da suka kwaso mu daga uwa duniya suka bar mu a hannun mutanen da mu sani ba. Har su za su tambaye ni ina za ni. Dan na rugo na biyo su." Ɗayan ya ce, "Ɗan Liti, ka yi sauri fa kada azaba ta yi ma yaran nan yawa su tona mu. Ka san kashin mu ya bushe. Gara mu yi kundin bala mu gudu mu ɓuya kada asirin mu ya tonu. Ka san kuma hukuncin kisa ne, balle waɗannan munafukan mutanen. Ka duba irin zaman da muka yi a bakin boda Najeriya dan kawai dare ya yi sosai yadda za su ce su kwanta, amma ina suna nan wallahi. Lokacin da na gansu na so mu juya da kwale-kwalen mu baya, sai na yi tunanin muna juya sai sun biyo mu. Ka san babu tantama kifewa za mu yi a cikin ruwan nan. Daga safiyar yau Bincike za a fara daga Jamus har zuwa Najeriya don kawai a kama waɗanda suka taho da su. Sanin kanka ne ba su isa shari'a ba, kuma gobe goben nan jirgin su Alhaji zai sauka. Lalle ta ɗaga kai ya ce, "Ya ka je ka ɗauko shi ne?" To tsaya ka ji, wallahi idan gwamnati bata kashe ka ba, shi ya kashe ka. Ka fi san dukiyarsa gaba ɗaya kana jikin yaran nan, me kake tsammani idan ya rasa kuɗin koken ɗin nan? Dan haka gobe goben nan za mu shiga jirgin ruwan Australia, tunda akwai kuɗaɗensu a hannunmu. Sai dai wannan yarinya kuma ya za mu yi da ita? Ya ce, "Kai kuda, kai ka damu da ita, ni kam rayuwata ta fiye min komai." Ya ce, "A hakan me mata haka? Ni na fara ba da shawara a taho da ita nan, ita ma ta dangwali arziki. Kaga ko bai dace mu yi mata haka ba. Ni ƙoƙarin koda cikin gari ne mu aje ta, amma idan kun ga ya dace mu bar ta a dajin nan shikenan." Sai da gari ya waye tangararas sannan suka shiga ainihin garin Jamus. A nan suka ɗauki shatar tasi. Sun yi tafiya mai tazara sosai, daga bisani suka sauka a wani makaɗaiɗan gida mai ɗakuna birjik. A cikin gidan ma tafiya ce mai kakkiya kafin su shiga ainihin tangameman falon. Sun yi zama na kusan minti 20 kafin a yi iso su shiga. Ina zaune ni ma na gaishe ta kamar yadda na ga sun yi. Idan ka kalle ta za ka ɗauka ita ma farar mai fata ce, amma idan ka yi nazari da ƙwaƙwalwarka nan za ka tabbatar da 'yan Najeriya ce, tsabar barikanci ne, don hatta gefen fuskarta akwai tsagi. Na ji an ce, "Je daga waje." Na miƙe na fita, na nemi guri na zauna. A nan na ga ana ta shige da fita. Ga dukkan alamu ana sayar-sayaren abinci a gida. Yawancin 'yan matan kuma baƙaƙen fata ne. Sun yi kusan rabin awa sannan suka fito. Ina ganin su ne sauri na gyara ɗaurin zani na. Dama babu ɗan kwali a kaina. Tun zaman mu a jirgin ruwa iska ta taso ta yi awon gaba da ɗan kwalin. Sai sumata ta yi fitu-fitu. Na kulle sannan na maida baya. Ainihin wanda ya bada shawara a kawo ni cikin gari ya ce min, "A ke anan za ki zauna." Nan da nan ƙwalla suka zo ma Kausar. Ta ce, "Don Allah mu tafi tare. Duk inda za ku nima za ni." Ya ce, "A'a, ba za ki iya wahalhalun da za mu yi ba. Kausar, daji fa za mu shiga. Tafiyar da za mu yi a gaba ta fi wadda muka yi a baya. Wallahi Kausar, tafiyar da muka yi daga Najeriya mai sauƙi ce akan wadda za mu yi yanzu. Ki haƙuri kin ji, ki zauna a nan ki yi aikace aikacen abinci. Idan kuɗin ki sun isa, ita da kanta za ta tura ki Najeriya. Ki tsira ranki akan son tafiya tare da mu. Mun ga mu gudun ceton rai za mu yi. Ba mu da ranar dawowa." Kausar ta shiga share hawaye da bayan hannuwanta. Wani na bin wani. Tana kallon hoton yadda rayuwarta za ta kasance a ƙasar. Bata san kowa ba, tare da kallon abubuwan da suke wakana tamkar shirin fim. Hotunan wahalhalun da ta fuskanta, takaici, halin kakanikayi, fargaba, kunci, asara, hawaye, kaɗaici da rashin gata, wani abu ne gaba ɗaya da ya sa zuciyarta ta mace. Da haka sai ta faɗa ta baya ta kwanta akan kafet cike da ruɗani. Gaba ɗaya duniyar ta yi mata kunci da zafi. Da tsananin tausayin kanta da halin da za ta shiga, shi ya ƙara saka ta cikin damuwa. Ita kanta ta san tun farko rayuwarta ta tashi cikin matsi. Shekaru 3 kacal ta yi cikin jin daɗi. Tun daga wannan lokacin bata ƙara samun wata ba, illa gatan da Daddy ya gwada mata tamkar mahaifinta. Kausar ta ci gaba da mirgina akan kafet ɗin ɗakin don kawai ta ji sauƙin zugin da zuciyarta ke mata. Amma ina, abin da ke mata ciwo ya ƙi daina, asali ma ƙaruwa yake yi. Ta kai awa 3 a kwance ba tare da ta san abin da za ta yi ba. Ita kam a san ranta ta so Allah ya amshi ranta, kowa ma ya huta. Sai ta ji saukar hannaye a kafaɗinta. Sun ɗago ta da kwanciyar da ta yi, da yadda ta sa hannu ta fece majinar da ke zararowa daga bakinta. Wata dattijuwar mata ce ta ce, "Ya ce baƙuwar da aka ce an kawo ɗazu?" Kausar ɗaga kai sama ta ce, "Menene amfanin kukan da ke yi?" Ta yi shiru, ta daka mata tsawa ta ce, "Da Allah tashi ki wanka. Madam ta ba da umarnin ki wanka ki ci abinci, sannan a baki ɗakin kanki." Sai da Kausar ta yi wanka ta ci abinci sannan aka kai ta ainihin asibitin cikin gidan, aka yi mata gwaje-gwaje. Ita dai kallon ikon Allah kawai take yi. Sannan aka ba ta ɗaki da receipt. A lokacin ne ta ji sanyin zuciyarta saboda sha'awar ɗakin madaidaici ne mai cin gado ɗaya da 'yan tarkace, amma ya haɗu ga komai tsaf-tsaf. Tana jeran ɗakunan da ke manne da wata doguwar korido. Haka kowane ɗaki yana manne da lamba. Da haka ɗakin da aka kai ta shine lamba 105. Har da bayi a ciki. Kwanan Kausar 7 a gidan ba abin da take yi illa ta ci ta sha ta kwanta. Nan da nan jikinta ya yi luf-luf, haskenta ya yawaita. Suturu kan bata san daga inda ake kawo mata ba. A wani dare Kausar na kwance kamar ko da yaushe. Tana tuna rayuwarta ta baya. Ɗan takaitaccen rayuwar da suka yi da Sala bai taɓa gushe mata ba. Balle su Sa'ad da Anti Jummai, sai uwa uba Zainab da babanta, waɗanda ke shek. Ɗan takaitaccen rayuwarta da suka yi da Sala bai taɓa gushe mata ba, balle Sa'ad da Anti Jummai, sai uwa uba Zainab da babanta, waɗanda koyaushe ko shekara 1000 za ta yi a duniya ba za ta taɓa gushe mata ba.
San ta ji an turo ƙofa, wani farin mutum dogo mai ɗan faɗi ne ya shigo. Ta yi sauri ta miƙe zaune. Ina shirin in tambaye shi sai na ji yana magana cikin tsatsamar Hausa. "Sannu 'yan mata. Najeriya." Daga nan ya wuce toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Kausar ta zuba tagumi tana kallon ikon Allah. Don kuwa duk zamanta a ɗakin nan ba taɓa ganin wani namiji ya shigo ba. Tana cikin alhinin wannan abu sai gashi nan ya fito ɗare da tare, wato wanka ma ya dan ga silibas ɗin wanka nan a kafafuwansa, sannan jikinsa duk ɗalli ɗallin ruwa ne. Gaban ta ya faɗi, da sauri ta rantsa ido tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda take ba taɓa ganin tsiraicin namiji ba. Tana ganin sa ya taho kan gadon da take zaune, da sauri ta miƙe tsaye, ya ce, "Yauwa yauwa, ki je ki wanka." Nan da nan ƙirjinta ya dinga buga dum dum, sai ya miƙe yana tahowa inda take. Da dai ya lura neman hanyar gudu take yi, sai ta ga ya kamo ta, da sauri ta zuba masa duka da hannu tana faɗin, "Ka sake ni, ba na son haka, ni fa ba 'yar iska ba ce." Ya sa hannu ya ɗalli bakinta da ƙarfi, nan da nan bakin nan ya haye, ya ce, "Yi min shiru, ke ba iska ba ce, ke zaune a gidan nan, bai isa ba, kin ji, kuma kin yi ƙarya." Da sauri ta ce, "Kai ma ka yi ƙarya." Ya janyo ta jikinsa, wanda ya yi sanadiyar ɗin da tawul ɗinsa ya faɗi. Kausar ta ƙwalla ƙara mai shiga ƙwaƙwalwa, nan da nan ya kawo hannu zai rufe mata baki. Abin tsautsayi sai yatsansa ya shiga bakinta, ta gantsara masa cizo a babban ɗan yatsansa. Nan da nan kuwa sai jini. Ya tsinka wa Kausar mari, da sauri ta dafe gefen kuncinta. A yayin da gurin ya kumbura sumtun, shi kan tuni ya mai da kayansa. Sai ƙara buɗe ƙofa ta ji, tuni ya fice ya bugo ƙofar da ƙarfi. A ranar kam Kausar da zazzaɓi ta kwana. Tun daga wannan dare ko kullum sai ta sha artabu da maza, don haka ko da yaushe cikin fargaba take. Duk wanda ya je gurin madam ya biya kuɗinsa aka turo shi ɗakin Kausar, sai ya bugi kuɗinsa. Don haka kullum cikin bugu take. Nan da nan ta yamutse ta lalace. Ita kanta madam ɗin akwai ranar da ta sa aka kawo Kausar har gabanta, ta yi mata zagin fitar arziki. Ta ce, "Idan har ba za ki abin da aka sa ki ba, zan sa a kai ki gidan dabbobi ki yi rayuwa a cikinsu. Don kuwa ban ga amfanin zaman ki a nan gidan ba. Daga ki ciki sai ki sha, ki yi wanka, to me ya hana ki zama a gidan?" Kausar kam ranta ya sosu. Da kawai ta so a ranta a kai ta can gidan dabbobin, ba mamaki ba ne tafi jin daɗin zama da su fiye da mutane. Akwai wani mazaunin gidan ko da yaushe shi madan take ba bulala ya zane ta. Yana cikin mutanen da ke takura a Kausar da cin mutunci akan bata yadda da maza ba. Ranar kam shi ya taimaka min daban da lafiya. Ya sai min magani ya ce, "Kar ki yadda a kai ki gidan dabbobi, don kuwa sai kin gwammace da wahalar da zaki sha a nan da ta can. A can ko kina so ko ba kya so, kare za a sa su yi amfani da ke a cikin jama'a, su kuma su yi ta dariya, don haka ki yi abin da madam ta sa kawai. An sha kawo yara ire-iren ki masu taurin kai, idan an kai su gidan dabbobi su fara training, suna dawowa za ki ga sun fi sauran ƙwarewa, sai dai kuma akwai cututtukan da suke ɗebo shi. Shi yasa ma da kin gansu su daban ne, duk wanda zai kwanta da su sai ya haɗiyi magani don gudun kamuwa da cuta." Bai ƙarasa faɗin miyagun maganganun nan ba, Kausar ta faɗa jikinsa tana kuka, ta ce rayuwarta ta yi ƙunci mara misaltuwa, don haka ko da yaushe nake roƙon don Allah duk lokacin da mutum da madam ta baka izinin duka na, ka nemi ka sare min kai, kowa ya huta, ni ma in huta da fitananniyar rayuwar nan. A take Kausar ta kife kanta ta dinga kuka, da ƙyar ya ɓamɓare Kausar daga jikinsa, shi kansa idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Da ƙyar ce, "Yarinya, kin bani tausayi sosai, don haka zan taimake ki. Ki yarda da ni, zan nema miki inda za ki zauna. Kafin kwana 2 zan yi dabarar da za ki koma gida a Najeriya." Zuciyar Kausar ta yi ƙunci. To in ta koma gida Najeriya, wurin wa za ta? Ba ta da kowa, kuma wace rayuwa za ta yi tsunduma a ciki? Ita dai ta san ba ta da wurin zuwa. Kai Allah ka ɗauki raina in huta. Don kuwa zuciyata gaba ɗaya ta mace muris, kuma ba ta da shakkar duk wani abu da zai biyo ba. Ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Babu ruwanka da halin da nake ciki balle har ya dame ka. Kana ɗaya daga cikin masu musguna min, a taƙaice kai kake duka na kullum idan aka turo min maza na ƙi yarda da su." Ta hankaɗe shi tana cewa, "Ka bani guri, bana ƙaunar kallon ka. Ban son zaman ka a nan kwata-kwata, mugu azzalumi." A nan ta shiga ɗaga siket ɗin da ke jikinta tana cewa, "Jifa, ji shaidar da ka faffasa min jiki, jifa." Sai ta ƙara rushewa da kuka. Ya ce, "Wallahi duk abin da na yi miki a baya na yi nadama. Ki yafe min, na yi kuskure a baya. Amma daga yanzu na daina zalunta 'ya'ya dan sun ƙi yarda da karuwanci. Ki yarda da ni, tare za mu koma Najeriya. Duk da ba ƙasa ta bace, amma kafin in zo nan a can nake kasuwanci. Ni mutumin Ghana ne." Kausar ta yi tsaki cike da ƙosawa ta ce, "Allah ka ɗauki raina in huta." Ya ce, "Ki yafe min dan Allah, na daɗe sosai ina tafka saɓo, ina zalunta ƙananan yara." Kausar ta rushe da kuka tana cewa, "Mayaudari, ba na son wani taimakon da bawa zai yi min in dai ba taimako daga Allah ba."
Wato ya ɗauki ruhina in huta tunda kowa ya tsane ni. Ni kaɗai kuke cuta ko? Ga mamakinta sai ta ga gaba ɗaya ya yi shock, ya kasa miƙewa. Fuskarta ta yi zage-zage da hawaye a yanda idanuwanta suka yi kozai-kozai. Ba ci ba sha, ko da yaushe sai kuka da tunane-tunane. Da lallashi da ban magana ya sa ta daina kuka, amma zuciyarta ba ta daina kokawa ba. Don haka sallah kawai ta yi ta kwanta bacci bai zo ba, ita ma ba ta buƙatar sa. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa